Gajiya aka yi da karantar da ita ba. Annabi tun harkon manzancin shi har ya bar duniya yana karantar da aƙida. Wannan ɓangare ko shine abin da ya shahi ceto. Shin akwai ceto ko babu? In akwai ta, wane ne zai yi? Kuma wane ne za a ceta? Kuma wane ne ceto bai shahuwar shi, bai amfane shi? ‘Yan uwa musulmi, annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ranar alƙiyama yana da ceto guda uku da zai yi. Ceto guda uku duka manzon Allah zai yi su. Ceto ta farko wadda manzon Allah zai yi ita ce aka ce ma shafa'atul uzma. Zai yi ceto ga mutanen taron alkiyama baki ɗaya. Zai je wajen Allah ya nemi ceto har a zo a yi hukunci tsakaninsu, ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta. Sadda annabi zai yi ceton bayan dukkan annabawa sun nuna ceton ya fi ƙarfinsu, musamman maɗannan annabawan ulul azmi minar rusul guda biyar, duka sun nuna ceton ya fi ƙarfinsu, ba su iyawa. Tun daga Annabi Adamu alaihi salam, shi a farkon wanda mutane za su zo wuri ne. In aka tara mutane wuri ɗaya a ranar alkiyama, aka kawo musu rana dabra da kawunansu, tsakaninta da kawunansu mil 1 na tafiya ko kuma mil 1 na maci na shahin kwalli, kamar da mai riwaya ya ce bai sani ba, shin mil ɗin nan da aka ce ana nuhin mil na zango na tafiya ko ana nuhin mil na shahin kwalli? Ko da dai na tahiyan ne mil 1, kaga akwai bala'i dabra da kawunan mutane. Mutane suna zufa, ƙwaƙwalwarsu na tafasa, har zufan mutane zai yi tahiya cikin ƙasa zira'i 70. Mutane za su kowa zufan shi gwargwadon aikin shi, wani zufan shi zai kai ga idanuwansa, wani zuwa ga guwayon shi, wani har zuwa maɗaurin wandon shi ga ƙugun shi, kai wani har zufa zai yi mai lizzami har ya kai ga baki ne, ya yi kusa ya nuce cikin zuwan. Wannan lokaci ne mutane za su nema ma kansu mahita, ya za a yi? Ta ce to a ta inda Annabi Adamu san shi a uban kowa, uban kowa, Annabi Adamu alaihi salam. Ina ji wani malami yake sifanta wani sarkin gargajiya ce uban kowa ne. Sarkin gargajiya ne yake sifanta da wannan. Amma dai shi Annabi Adamu, ko kaki ko kaso, shi a uban kowa cikin mutane, da ko kafiran da musulmin duka, Annabi Adamu shine babansu. Sai su ce to a ta yanda Annabi Adamu shi da uban kowa. Aka je wajen Annabi Adamu alaihi salam, ya ce kai, a yau Ubangiji na ya yi hushin da bai taɓa yi ba. Allah bai taɓa hushi ba kamar sannan ni ɗin ga akwai doka da Allah ya sa mini, ni saba mata, ya hana ni cin ice cikin aljanna, kuma na ci. Don haka ni kan ta kaina ni kai, ta kaina ni kai. Ku dai ta inda Annabi Nuhu. Annabi Nuhu shine Adamu na biyu. Ba halaka mutanen duniya sai waɗanda suka yi imani da shi kawai. Su je wajen Annabi Nuhu alaihi salam, su faɗi darajoji na Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu alaihi salam shi ko ya kawo uzuri ne cewa Ubangiji na ya yi hushin da bai taɓa yi ba, kuma ba zai taɓa wani hushi wanda ya kai gare shi ba.
Na yi addu'a an halakar da mutane, saboda haka ni ina ta kaina, ta kaina ni kai, ta kaina ni kai, ni ta kaina ni kai. Ku ta inda Annabi Ibrahimu Khalilullah, Khalilullah, ɗan gaban goshin Allah, maji daɗin Allah, ku je wuri ne. Su je wurin Annabi Ibrahimu alaihi salam su kai ƙararsu. Annabi Ibrahimu alaihi salamu shi ma ya kawo uzurin shi cewa abin ya fi ƙarfin shi. Amma Annabi Ibrahimu alaihi salam ya ce ku je wajen Annabi Musa. Annabi Musa ya kawo uzuri ne. Ku ta inda Annabi Isa, Annabi Isa ya kawo uzuri ne. Kowa sai ya jaye daga wannan ceton tafi ƙarfin shi. Sai abin ya kai zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Isa ce ku ta inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakon annabawa, annabin duniya baki ɗai, annabin kowa da kowa, wanda ya zara rahama ga duk talikai, to ku tai wurin shi. Aje wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi, kaga halin da muka shiga ciki, kaga bala'in da muke ciki, ka nemi ceto wurin Allah ya zo ya yi hisabi, kowa ya san matsayi ne, mu bar yawan ga wurin. Har ɗan wuta son ya kai da ya bar wurin, a dai bar wurin, saboda bala'in wurin ya kai inda ya kai, musiba ta kai da ta kai. Annabi Adamu alaihi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ba kai tsaye zai ta san ma Allah cewa ceto ya kabiɗa ba, a'a, shi ma zai zo ne ya yi sujuda a ƙarƙashin al'arshi, ya yi sujuda, ya yi sujuda. In ya yi sujuda, sai Allah ce ya taso daga sujuda, ya ɗago kai ne, ya roƙi abin da yake so, ya nemi ceto a bashi. Sai ce, ya Allah, al'ummata, ya Allah, al'ummata. Kaga Annabi ta al'ummata ya kai. Duk mai son alkhairi to ya kamata ya so alkhairi ga al'ummar shi. Amma a ce ga shugaba na jama'a ba ruwan shi da jama'ar shi, ba shugaban ƙwarai ba ne, shugaban 'yan tasha ne. Ba ruwanka da al'ummarka, komi suka shiga ciki su shiga. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ummati, ummati, al'ummata, al'ummata. Ko a katarkin Alkausara in ya zo tsaye zai yi yana cewa, ummati, ummati, al'ummata, ku zo al'ummata, ga ruwa Alkausara, wanda ya sha har abada ba zai kisa ba. Kowa ruwa ta so matafki, sai mala'iku su tare yan bid'a su kore su kamar yadda aka kore raƙumma daga tafkin da ba nasu ba. Annabi na cewa al'ummata na, al'ummata na, suna mala'iku na cewa kai, ba al'ummar ka ba ne, sun canza baya gare ka, yan bid'a ne. Sai ce to fasukan, fasukan, a tafi da su, ba ruwa na da su. Don haka Annabi ba ruwa ne da dan bid'a. Ceton Annabi bai shawar dan bid'a, ba ruwa Annabi da dan bid'a. Annabi ya barranta daga bid'a da ma'abuta bid'a. Annabi ya nemi ceto, sai Allah ce to tafi. Abu na farko da Allah zai fara mai, tafi da al'umma ka, duk wanda bai da, ka tafi ka shigar da duk wanda ba a yi mai hisabi ba, a yi bai da azaba, shigar ka tafi ka shigar da shi aljanna. Kun san ya ce akwai mutum 70,000 waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. To su tukuna a fara taya da su, kamin sauran su a fara taya da su tukuna, a zo a shigar da su aljanna. Allah ya zo ya yi hisabi, Allah ya zo ya yi hisabi. Bayan waɗancan sun hurce aljanna, sai Allah ya zo ya yi hisabi. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah ya zo, mala'iku suna sahu sahu. Ya zo, wannan zuwan zuwa ne na haƙiƙani, ba mujazi ba, ɗan tasha, ɗan bid'a. A mujazi na, a'a, wa ja'a amru rabbika na ala hasbi mudafi, dan hasbi mudafi din wa wanda mudafi aka jaye kai. Wa ja'a rabbuka, Ubangijinka ya zo. Allah ya sa akwai amru rabbika, yake cewa wa ja'a rabbuka, Ubangijinka ya zo da kai ne.
Kuma shi zai zo ya yi hisabi. To al'amarin Allah zai yi hisabi, waja'a rabbuka wal malaku saffan safa, ka ce wai waja'a amru rabbika ake nufi. Ba su rabuwa da takwanci, suna bata mutane aqida, suna bata aqida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da ita, saboda shan ruwan bid'a da suka yi. Wallahi in mutum ya sha ruwan bid'a ya halaka. Bid'a mugun abu ce. Duk ɗan bid'a ba bai yiwa ma ya tsaya akan sunna, don gani ya kai ɓata lokaci na tsayawa akan sunna. Don haka Ubangiji zai zo a yi hisabi. Bayan waɗancan an hurce aljanna da su, sai Allah ya zo a yi hisabi. Waɗancan ba su da hisabi na farko da annabi Allah zai ce ta yi shigar da su. To waɗanda da za a wa hisabi, a zo a yi masu hisabi. Kin san shine Ukasha bin Mihsan da annabi yake ba da labarin, sai ce ka roki Allah ya sa ni cikin su ya manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce wa anta minhum, kana cikin su ya kai Ukasha. Wani ya tashi, roki Allah ya sa ni cikin su, sabaqaka biha Ukasha. Yace to Ukasha ya riga ka. Daɗe hanyar ne yayi, don wani zai zo ya ce shi ma a sa shi, wanda bai cancanci a sa shi ba. Saboda haka an rufe ƙofa. Wani ya to ce a roki Allah ya sa ni, to shikenan an kare. Ko kana cikin su dai an kare, gakka roƙa. Allah ya hisabi, ya gama hisabi ga mutane. Sannan idan aka gama hisabi, sai a zo a auna ayyukan mutane. A gama auna ayyukan mutane, sannan a ce su zo su hau sirati zuwa aljanna. Wannan siratin mutane za su kasu kashi-kashi, gida-gida, da gaggawa tserewa akan siratin. Wasu za su hurce sirati kamar walƙiya. Kun san walƙiya dai da sauri ko? Kamar walƙiya sun hurce sirati, sun shige aljanna. Sun hurce sirati, sun wuce sirati. Don ba kuma da hurce siratin za a shige aljanna ba, amma dai sun hurce siratin, sun kai ɗan hagen barka. Allah kai mu hagen barka. To sun kai hagen barka, tunda duk wanda ya hurce sirati ya sa aljanna zai shiga. Wasu za su hurce sirati kamar iska, iska, bugawa iska. Wasu za su hurta sirati kamar tsuntsu, wasu kamar gudun doki mai sauri, wasu kamar gudun mutum mai ƙarfin gudu, ya ɓalɓala da gudu. Wasu kuma kai kai ana tahiya har a kai ga waɗanda sai sun yi jan gindi, sun yi rairaye. Wasu su tsira da kyar, nan su kai asabce su su hurce, nan su kai asabce su hurce, su tsira makhdushun, ko ina an hisge shi, inda duk ya kai ga laihin da aka ɗan hisga ta sai a ɗan hisgo shi can dai ya tsira. Ba dai ya tsira ba, da ƙyar na tsere ya yi, da ƙyar aka kama ni, sai ya tsira. Wani kuma kai yana hawa yana darjewa ya faɗa cikin wutar jahannama. Yana faɗa, yana hawa yana darjewa, saboda siraɗin haɗarin da aka gare shi. Annabi ya ce adaqqu min ash-sha'ri wa ahaddu min as-sayfi, ahaddu min as-sayfi. Kun san takobi wanga dan asalin takobi ko? Siradi ya hice kai. Adaqqu min ash-sha'ri, kuma ya hi gashi zama shiriri, kuma akan shi zaka tahiya. Amma mu'minai sai Allah ya faɗaɗa musu su bi lahiya lau. Duk abin da adda wuya, to wurin Allah ba wuya gare shi ba, in dai ka bi shari'a. Ku duba, bin shari'a shi ka sa komi ya zauna sauƙi, duniya da lahira ba. Bin shari'a komi na sauƙi, saboda bin shari'a ne za ka haye siradi. In ka bi nan akwai as-siratul mustaqim, as-siratul hissi. Wancan kuma wanga sirat as-siratul hissi, wanga da zaka hawa ranar alkiyama shine as-siratul hissi. Akwai as-siratul ma'nawi, shine musulunci.
Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. As-siratul ma'nawi kenan. In ka zan akan as-siratul ma'nawi daidai, to wancan as-siratul hissi zaka zama bisa gare shi daidai. Bin shari'a ka a musulunci, ka bi shari'a, shi zai sa ka hurci sirati lafiya lau. Gwargwadon bin shari'a ka, gwargwadon tserewar ka bisa ga sirati da saurin hurcewarka. Amma ana cewa ga shari'a, kana nan nan nan, kana ina, kana ta ce na ce. Ga sunnar Annabi, kana ta ce na ce. Ina, kana da matsala. In ka zo ga sirati za ka gano akwai matsala. Ga Annabi ta yana "Allahumma sallim sallim", ya koma can ƙarshe. "Allahumma sallim sallim", Allah ka tserar da al'umma da Allah ka tserar da shi. Annabi son ɗaya yake ya ga duk al'umma ta sun take, kowa ya ga ya tsira. Ha, saɓanin miyagun shugabanni, ba ruwansu da al'ummarsu, ba ruwansu, su dai su biya bukatunsu. Al'ummarsu su halaka, ba ruwansu. Yunwa ta kashe al'ummarsu, ba ruwansu. Talauci ya kashe al'umma, ba ruwansu. Ta'addanci ya kashe al'umma, ba ruwansu. Duk abin da ka kashe al'umma ya kashe, ba ruwansu. Kuma al'ummarsu ne, jama'a su. Wannan ba shugabancin ƙwarai na ba. To wannan ceto ita ce wadda take ash-shafa'atul uzma. Wannan ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ta farko, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, za a zo a yi hisabi, za a zo a yi awon ayyuka, za a zo a yi hawan siraɗi. Idan aka zo an ka hau siraɗi, in an ka zo can ƙarshe an tsira, to akwai wani ɗan hili, wani ɗan dandali wanda duk 'yan aljanna za su tsaya nan. Kuma sai Annabi ya zo ya yi wata ceto, sai ya yi wata ceto cewa a ba da dama a shiga aljannar. Ka tsayar da siraɗi, amma kuma sai an baka dama ka shige aljanna. Ita ma sai Annabi ya yi ceto, ya nemi dama ga Allah cewa Allah ya ba da dama ‘yan aljanna ga su hurce aljanna, sannan Allah ya ba da dama a hurce aljanna. Kuma Annabi shine farkon ati babal jannati fa astaftihu, zan zo ga ƙofa aljanna, in ji Annabi, in nemi buɗewa. Wane ne? Sai in ce ni ne Muhammad. Sai a ce kai ni an ka ba mu umarni gan mu buɗe mu kowa aljanna farko ba sai kai. Sai a buɗe ma Annabi aljanna. Shine farkon wanda za a buɗe ma aljanna, shine na farko su shige aljanna. Al'umma a ba su dama su shige aljanna. Kuma ya shige aljanna. Yanzu idan aka ce an gina garin Sokoto, kowa yana da nashi gida, amma kuma ba a zo an gwada maka ga naka gidan ba. An dai ce ka shigo cikin garin Sokoto, kana da gida. Ƙila duk misalin da an ka ba da da somi ba za ka saurin gane gidanka ba, amma Annabi ya ce ɗan aljanna ya fi gane gida ne cikin aljanna bisa gida ne na duniya. Gidanka na duniya, don wata rana kana baton kai, ka bi bakin garkanka ba gane ba, temuwa. Amma aljanna kowa ya san gidan shi, ba jagora. Ka shige aljanna lafiya lau, komi lafiya lau, ga madara, ga giya, ga zuma, ga mata, ga duk abin da ake so, lafiya lau. Ka darje ka yi abin da haka so, ka sha giya sai ka koshi lahiyar giya. La yasma'una fiha lagawan wala ta'thima. Ba wanda ake sha a yi surutu ko a yi zage-zage ko kai ya buga ko makamanci haka ba, ba irin ta bace. Giya ce wadda Allah ya halitta cikin aljanna. In kana so ka bar ta duniya ka samu ta aljanna. Eh, gware ta kai, ni dai bari in sha wanda na gani. Ka bar ta ka samu ta aljanna. Ce a bari dai in sha wanda na gani. A bari wagga ta duniya ka samu ta aljanna, ka bar ta. Saboda haka komi akwai, ga ruwa mai daɗi bai canzawa, narau narau.
Ga zuma tatacce wanda ba danko a ciki, ga madara wadda ba ta canzawa ta koma nono, madara ce tsantsa, ba cikin hantsar dabbobi aka tatso ba, wadda ke hitowa tsakanin tukar tumbi da jini ba. Allah ya halicce ta tatatten madara, zuma tatacce, ba miyan kuda ba. Wanga da muke sha muna jin daɗi, miyan kuda ne, tsohon abin nan, kudan zuma su suke yin shi. To ba irin shi bane, asalin musaffa wa labanin lam yataghayyar ta'amuhu, madarar ba ta canzawa, lafiya lau kullun. Kuma abin ba wai sai ka yi hargowa ba a kawo maka ba, a gidanka ga famfon nan yana gudana. In ma ya aljanna, in ma hidima haka so, akwai wildanun mukhalladun, yara masa samari waɗanda ba su tsufa, suna nan har abada cikin ƙurce su, sun za su yi maka hidima, su ɗebo su kawo maka giya, su ɗebo madara, su ɗebo zuma, kuma komi za a ɗebo sai an ƙaddaro gwargwadon yadda kaka sha ya ishe ka, kuma ba ka ragewa. Kun san akwai haushi, kana son abu amma ka sha ka ji ka ƙoshi, ka shi kamar ka ƙara, kuma ka ƙoshi. To ba a ɗebo wadda kaka sha ka rage, kana jin ka ƙoshi kuma giyar abin ya ƙare, shikenan. Ƙaddaruha taqdira, sai sun gwargwado gwargwado, sun san gwargwadon, Allah ya sanar da su gwargwadon wadda za su ɗebowa, wadda ka yi maka, wadda in ka sha ka ƙoshi kuma ba ka ragewa, kana iya shanyewa. Kai aljanna fa, kai aljanna ba wasa fa, mulki na aljanna. Fa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. In ka ga can cikin aljanna, ka gani imomi kan waɗanga imomi duk wasan yara ne. Ina ne yawa tuka duniya, wargin yara, ‘yan bukkoki kwarmatsatsu da ke gare ku. In ka ga kayan gidan saba, misali duniya ba wanda adda gida wanda ya kai kilomita 100, ko akwai mutum guda yana da gida ya kai kilomita 100? Ina ganin duk duniya kila ba a samu ba. Kila babu. To amma aljanna arduha ka ardi samawati wal ard, faɗinta kamar sama da ƙasa. Kuma wanda a talaka a aljanna shine wanda za a ba duniya da lunki lunkin ta gida 10, a lunka mai duk duniya fa. Wai ƙaramin dan aljanna fa kenan. Wannan aljanna ya kamata a ce mun neme ta, akwai alkhairi cikin ta. To wannan ita ce ceto ta farko wadda annabi zai yi. Akwai ceto ta biyu wadda annabi zai yi, shine yin ceto ga 'yan aljanna don a ba su dama su shiga aljanna. To waɗanga ceto guda biyu na annabi ne shi kaɗai. Ceton a zo a yi hisabi, annabi ɗaya adda ita. Ceton a ba da dama 'yan aljanna su shiga aljanna, annabi ɗaya adda ita, kowa bai yi. Amma akwai ceto ta uku wadda shi annabi zai yi ceto ga waɗanda sun cancanci su shiga wuta, sun cancanci shiga wuta game da ayyukansu, amma sai annabi ya neman musu ceto cewa ga a shigar da su wuta, ga a shigar da su. To wannan ceto ita ba ta annabi ta shi kadai ba, akwai waɗanda za su yi baya ga annabi, akwai sauran annabawa, akwai siddiƙai, akwai shahidai. Don ana ba wanda ya mutu wajen yaƙi ya yi shahada ceton mutum 70 ko mutum 70,000 ko mutum 70, za a ba shi cetonsu. Duk sun cancanci shiga wuta, amma sai a ba shi cetonsu, ba za su shiga wuta ba saboda shahadan ɗan uwansu ya yi shahada wajen yaƙi. Akwai yara waɗanda aka haifa suna jarirai, suka mutu suna jarirai, ba su balaga ba, su ma za su yi ceto ga iyayensu Ko da iyayen sun cancanci su shiga wuta, to za su yi ceto gare su, muddin dai su wa'annan muminai ne. Shi ya sharadi, ba shirka, sai su cece su. Akwai muminai, akwai mala'iku kansu, duk wannan ceton za su yi tarayya cikin da. Amma kuma kun san wani abu, inda matsala take, ba kai za ka ce ga wanda nika son in ceta ba. Hatta da Annabi bai san wa zai ceta ba, Annabi kanshi. Shi sa hadisin da Imam Muslim ya rawaito, hadisi an saukar da "Wa anzir ashirataka al-aqrabin", Annabi ya kira duk jama'a, ya kira ɗayan dangogi, ɗayan Abdulmanafi, ɗayan Hashim, ɗayan Abdulmuttalib, ɗayan wane ne, sai da ya kira su duka, yana cewa "Anqizu anfusakum minan nar". Har ya kai ga diyar shi Fatima, ya kira ta, "Ya Fatima binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inqizi nafsaki minan nar." Ya kira Safiya amma shi, ya ce ki tsamu kanki daga wuta. Gaba ɗaya sai ya ce "Fa inni la amliku lakum min Allahi shay'a gaira anna lakum rahima sa'abulu habi bilaliha." Amma ban iya kare muku komi gaban Allah ranar alkiyama. Iyakar zumunta da a tsakanina da ku nan, ina sadar da ita, ina jiƙata da sanyin zumunta, amma lahira kan ta Allah da. Ashe kaga in Annabi ko ya ta bai san tana cikin waɗanda zai ceta ko ba ta cikin, ya san zai ceton wa, amma bai san wa zai ceta ba. Ɗiya ta yi Fatima bai san tana cikin su ba, bai sani ba. Dangin shi bai san suna ciki ba. Saboda haka Allah shi ya san. Yana cikin wauta da jahilci ka ce Annabi ka cece mu. A cikin mace, a cikin masoya ka sa da mu. Wai Annabi ya sa cikin masoya ne saboda shi cece su. A ga ka nemi ceto ga Annabi, nemi ceto ga mai ceton. Walillahi shafa'atu jami'a. Ceton duk ta Allah, duk ta Annabi, duk ta Allah, da wadda mala'iku za su yi, da wadda annabawa za su yi, da wadda salihan mutane za su yi, da wadda siddiqai za su yi, gaba ɗayanta duk ta Allah ce. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Wa zai ceto wurin Allah ba da izinin Allah ba? Sai Allah ya yi izini yayi. Kuma sai Allah ya yi izini ga kai a saka cikin waɗanda za a ceta. Wa kam min malakin fis samawati wal la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman sha'a wa yarda. Mala'iku na nan, ceton su bai amfanar da komi sai bayan Allah ya yi izini. Kuma in Allah ya yi izini ga wanda yake so ya yi ceton, kuma da wanda yake so a ceton, lishafi wal mashfu, duk sai Allah ya izini gare su, sai Allah ya izini. Don haka yana cikin wauta da jahiliya da hauka ka ce Annabi ka cece mu. Duk ka ce Annabi ka cece mu, sai dai ka roƙi Allah ya ba Annabi cetonka. Roƙi Allah ya sa ka cikin waɗanda za a ceta, amma ga ka roƙi Annabi ya cece ka, balle ka ce Shehu ya cece ka, Shehu Usmanu ka cece mu. Kai dan banza, wawa, jahili. Shehu ka ya ceton ka? Baka san yana ma cikin masu ceton ba ko bai cikin su, baka sani ba. Ko to in yana cikin su, Allah ya sa yana cikin su, to ba shi za ka roƙo ceton ba, ba tashi ta ba ai. Wa faqidu shay'i la yuti. Mara abu na ba da abu? Bai da ceton, ina zai baka ceto bai da ita? Sai in Allah ya ga dama ya bashi, kuma sai in Allah ya ga dama ya saka. Kun san jahilai kuma ana na ana gatana cikin zaura, zauren Sokoto, ana na ana gatana. Ai Shehu Usmanu yana da wata irin riga wadda zai tashi da ita mai aljihu 70,000, kowane aljihu yana ɗaukar mutum 70,000, sai ya yi mayawa 70,000 yana kai mutane aljanna. Duk Allah bai gane ba. Shin wanga abu gata nace ko ba gata nan? Ko gata na mata hauka. Yanzu ko nan duniya ka sa riga mai aljihu 20, ka zama mahaukaci ko baka zama ba? Ai ɗabi'a mahaukata da ko. To aljihu 70,000, 70,000 ita aga rigar Shehu wadda zai tashi da ita ranar. To Annabi ya ba da labarin kowa tsirara.
Farkon da za a sa mu tufahi ga jiki ne Annabi Ibrahimu alaihi salam. Farkon za a tufatar. In an ce kowa tsirara, ga kai zaton ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba da shi ba, amma dai kowa tsirara. Amma har wanda za a sa ma tufahi, kaga wannan ya nuna banda manzo Allah kenan ga alama. Wanda za a fara tuhatarwa wane ne mahimmancin mutane? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma farkon wanda za a sa ma tufahi shine Annabi Ibrahim. Eh, kowa tsirara. To yanzu Annabi Ibrahim bai yi riga mai aljihu 70,000 da zai kwashi mutane shi kai aljanna ba, kuma ya kasa cewa komi game da ceto ranar alkiyama, ya ce ta fi ƙarfin shi. Allah ya yi hushin da bai taɓa yi ba, wai shehu zai kwashi mutane kawai ya kai aljanna. Don dai hauka ta maka yawa. Allah ka ƙara ma Shehu Usmanu karama, ka tashe mu cikin aljihu ne. Wai ga aljihun nasu ka magana. To jira aljihu, wallahi ka tayi wuta. In dai aljihun shehu ka jira, kaka jira, wallahi wuta ta tabbata gare ka. Aljihun shehu. Allah ka ƙara ma Shehu Usmanu karama, wacce maka yayi mai karama tukuna. Ka ce tagammadahu Allahu bi rahmati, Allah ya lulluɓe shehu da rahama ta iyakarka kenan. Amma cewa wai Allah ka ƙara ma Shehu Usmanu karama, wacce maka yayi mishi, wacce maka kamin ka nemi ya ƙara mai, wacce ma yayi mishi, kuma ka tashe mu cikin aljihu ne, wacce ma akwai aljihu. Qur'ani ya ce ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Hadisi ya nuna kowa tsirara, Annabi Ibrahim za a fara samu tuwaye. Kai ko aljihu kake jira. Don haka wannan ceto ta uku, Annabi zai yi ceto ga wanda ya cancanci shiga wuta da aiki ne, sai Allah Annabi ya cece shi da izinin Allah, ya cece shiga a shigar da shi wuta. Wannan ceton bata keɓanta ga Annabi ba, akwai ta ga sauran annabawa da siddiƙai da shahidai da muminai da mala'iku, hatta da yara jarirai da aka haifa za su yi ceto ga uwayensu. Sannan zai yi ceto ga wanda ya riga ya shiga wutar, shi har ya riga ya kai wuta, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya cece shi da izinin Allah, sai a hito da shi daga cikin wutar. Kai, za a hitar da wasu mutane ma ba tare da ceton kowa ba, Allah da falala ta kawai zai hito da su daga aljanna. Hadisi ya inganta, Allah za a hitar da duk wanda adda misqalu zarratin na imani, Allah zai hitar da shi daga cikin wuta. Misqalu khardala, misqalu zarra, in akwai su na imani tare da kai, to Allah zai hitar da kai daga cikin wuta. Kowa yayi nashi ceto, kowa yayi nashi ceto, to Allah shi kuma sai shi nashi, sai ya hidda duk wanda adda imani kwatancin azzarra daga cikin wuta. To duk an kwaso kowa, da wanda ya shiga aljanna, mutum 70,000 ɗin da suka shiga farko, da waɗanda aka riga aka yi hisabi sun ka cancanci shiga aljanna aka kai su aljanna, sun ka tsallaka siradi aka ba su damar shiga aljanna, da waɗanda sai da an ka cece su sannan suka shiga. To duka dai da yake aljanna faɗi gare ta har yanzu bata cika ba, bata cika ba har yau. To tunda bata cika ba, ba a ko barin aljanna haka na ai ba, tunda ba irin dabirtattun mutane na ba. Kaga dabirtattun mutum in ya samu kuɗi sai ya zo ya ƙera gida ga banza ya bar shi haka nan, ba kowa ciki, bai taimaka ma kowa, bai ba da haya, bai zama cikin gidan, bai da wani amfani, iyaka dai an dai kashe kuɗin don sun yi kaikai. To Allah ba zai gina aljanna ba da ni'imomin da ya sa ya ƙyale ga wani wuri haka nan kwamɓar. To sai Allah ya halicci wasu mutane ya ƙaga su. Wannan lokacin zai ƙaga su, ba su aikata komi ba, sai ya cika sauran hilin aljanna da su da rahama Allah. Komi ba su yi ba. Shina anka aka yi kalbin hadisin Cewa wai Allah zai halicci wasu mutane da zai yi da cika wuta, a'a. Ai ita wuta alƙawali Allah ya yi mata sai ya shiga. La'amla'anna jahannama min aljannati wan nas ajma'in. Ita ko aljanna Allah bai yi mata alƙawari a Alƙur'ani ba, amma annabi a hadisin annabi Allah ya mata alƙawari. Ta bakin annabi Allah ya mata alƙawari, amma ta bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce ihtajjatin nar wal ihtajjatil jannatu wan nar, fa qalat al jannatu wa qalat an nar hiya al jabbaruna wal mutakabbirun, wa qalat al jannatu fiya du'afa'u wal masakin. Wato aljanna da wuta suke gardama. Ita wuta sai ta ce ni adda kangararru, duk wani kangararre nauna. Wuta ko an bar miki duk Allah ya tura kangararru ciki. Irin su shugaban America, ban kasu wuta. Zuk innaka antal azizul karim, ka babba ɗanɗana ka jiya, mutumin banza, ɗanɗana. A kawo ruwan zafi a zuba mai ga kai ɗan nema, fata kai ta kware, jiki ya sarki, a ce sha ga ruwa ya sha, kayan ciki ne su kakkace su faɗo. Kai da ababba duniya ta manya za a yi maka. To da wuta ta ce ni adda manya-manyan mutane mutakabbirai, ita ko aljanna ta ce fiye du'afa'un nasu wa masakinuhum, ni ko ni adda raunanan mutane da miskinai talakawa su annau. Aljanna ta ce ni adda su, a bar min talakawa. Kaga aljanna talakawa ta ɗauka. Talakawa sai sun shiga aljanna da lokaci mai tsawo kamin masu kuɗi su shiga. Sai dai mai kuɗin da ya bi hanyar Allah da kuɗin shi. To Allah ya ji suna wannan gardama, faqadallahu bainahuma innaki aljannatu rahmati arhamu biki man asha wa innaki an-naru azabi u'azzibu biki man asha wa likilaykuma alayya mil'uha. To ke dai aljanna rahama ta kike, ina rahama da ke ga wanda ne so, wanda ni so ya shiga shi zai shiga. Ke ko wuta azaba ta kike, ina yin azaba da ke ga wanda ni ga dama. Amma dai na yi muku alƙawari kowa za a cika. Walikilaykuma alayya mil'uha, kowace tana da abin da zai cika. Amma ita wuta Allah ya haɗe da za a cika ta. Aljanna annabi ya ce za a ƙaga wasu mutane a ida cika aljanna da su, amma ita wuta wa yawma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid. Sannan za mu ce ma wutar jahannama kin cika alƙawalin da muka yi miki, kin cika. La'amla'anna jahannam min aljannati wan nas ajma'in. Wuta kin cika. Wa taqulu hal min mazid, akwai ƙari, ya akwai ƙari a karo, bata cika ba. Kuma ba ta gushewa ana haka da ita, a zuba a yayo a zuba, kin cika, ta ce a ƙaro. Wala tazalu jahannama yulqa fiha wa taqulu hal min mazid hatta yada'a rabbul izzati qadamahu alaiha fayanzawi ba'daha ila ba'din wa taqulu qad qad qad. Annabi ya ce wutar jahannama ba ta gushewa ana jefa mutane, ana jefawa, ana zundumawa, ana kwasa a tura, ana tambayar ta kin cika, ta ce akwai ƙari a ƙaro, ba ta gushewa tana cewa haka sai Allah ya aza ƙafa ta bisa gare ta. Kaga aqidar yan bid'a ba su yarda da Allah na da ƙafa ba su, saboda sifofin Allah ba su yarda da su ba. Aqidar mu'tazila, aqidar jahamiyya, aqidar asha'ira, duk ba su yarda da Allah yana da ƙafa ba. To annabi ne ya faɗi Allah na da ƙafa. Da kai da annabi wani sanin Allah? Ina kai ka san Allah? Ina ma ka san Allah ne? Ai kai baka san Allah ba sai ya kama ka da rashin lafiya tukuna, sannan ka radu shi wayo ni Allah wayo, sannan ka san Allah dan banza. Ai baka san Allah ba. To wanda ya san Allah shine yake ba da wanga labari, wanda ya fi kowa sanin Allah. Bayan Allah ba wanda ya san Allah kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa sai Allah ya aza kafa kai bisa gare ta, sannan ta yankwane, Ta mace. Wata ƙulu ƙad ƙad ƙad, sai ta ce ƙad ƙad ƙad, ta cika, ta ƙagara, shi kenan a bata hakan. Kun ga Allah na da ƙafa ko? Aqidar ahlus sunna, aqidar annabawan Allah, Allah na da ƙafa. Duk ahlus sunna sun yarda da wannan. Yadda Allah yake da hannu, Allah na da huska, Allah na da ƙafa, Allah yana da asabi, yatsu. Allah na da yatsu. Wani ce akwai akai ba, ba mu ce akwai ba, ba mu ce babu ba. Allah bai ce akwai ba, bai ce babu ba, babu ruwanmu da wannan. Abinda duk Allah bai tabbatar ma kai ne ba, annabi bai tabbatar mai ba, ba kuma Allah bai kore ma kai ne ba, annabi bai kore mai ba, to baka korewa kai, baka tabbatarwa, sai ka tsaya na. Mun yadda Allah na da hannu, Allah na da yatsu, don duk hadisai sun zo da wannan. Amma akwai ainihin ga hannun Allah akwai akaihu? Ba namu ba ne ba, ya fi ƙarfinmu, ba mu sani ba. Shi kenan. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Dan ilimi kada aka baku, sai ku je kuna jayayya da ilimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi jayayya da Allah. To idan Allah ya aza kafa kai, wuta ta mace, ta ce ya isa, ya isa. Don haka kun ga kenan alƙawalin da Allah ya yi ma aljanna da wuta duk ya tabbata. Aljanna ta cika da wasu mutanen da an ka ƙaga waɗanda babu su aka yi da cika aljanna. Wuta kuma ita ta cika saboda an sa kowa, amma bata cika ba, tana cewa a ƙaro. Allah ya aza ƙafa dai ta mace, kuma ta tabbata ta cika, yanzu ta mace. Alƙawalin Allah ya cika. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah bai saba alƙawari. In Allah ya ce abu, sai ya tabbata. To wannan ceton, cewa za a yi ceto ga wanda ya shiga wuta, ya riga ya shiga wuta, amma kuma mumini ne, ya hito daga wuta, ya hito daga wuta. Sannan Allah ya hitar da, sannan kuma Allah ya ƙaga wasu mutane da zai yi da cika aljanna da su. Duk wannan ta tabbata. Yawa musulmi, ceton gaba ɗayanta, kun san ceton annabi ce muka ce ta kasu gida uku ko? Biyu shi ɗaya ka yi, ba wanda adda haƙƙi ga biyu ɗin ga. Ceton a zo a yi hisabi, a shafa'atul uzma. Ceto a ba da dama a shiga aljanna ga 'yan aljanna, wannan na annabi ne shi kaɗai. To amma ceton ga ta uku ba annabi ɗaya ba, sauran annabawa, mala'iku, siddiƙai, shahidai, muminai, masu jihadi suka shahada, duk suna yi. To ceton nan gaba ɗaya sai a kasa ta gida biyu take. Akwai ceton ƙarya, wadda ƙarya ta zuƙa ta mallace, babu ta. Sannan akwai ceto wadda ta inganta, hadisai da ayu suka tabbatar da ita. Wacce ceto ce ta ƙarya? Ita ceton nan da mushrikai 'yan bid'a sun karatu gare shi, cewa gumakansu suna ceton shehunansu za su cece su. Ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ai ba shi ba komai ka sa muna kiran shehu ba, ai dan ne tawassuli na muka yi da shi. To ai ko masu kiran Lata da Uzza da Manata tawassuli suka yi da shi. Ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Sun san gumakansu ba su kashewa, ba su rayarwa, ba su azurtawa, ba su talautawa, amma me yasa suke bautar gumakansu? Ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, su kusantar da mu ga Allah. To irin ceton da mushrikai ka nema ga gumakansu da shehunansu gumakansu, wannan ceto ce wadda take baƙila, ƙarya ce, babu ta. Wai suna cewa su ka ceton su wurin Allah. Haula shufa'auna inda Allah, ai sun za su cece mu wurin Allah. To kai wanda kake ƙazami mai zunubai, ina kai ina ta san ma Allah kai tsaye, baka bi ta hanya Shehu Usmanu ba. To shi Shehu Usmanu wacce maka masumi na, bai saba ma Allah ba, annabi na. Balle ka ce wanda ba masumi ba wai bai ta san ma Allah da roƙo, sai dai ya bi ta hanyar waliyai. To su waliyan so na sun saba ma Allah. Saba ma Allah na hana walici? Walici na hana saba ma Allah? Bai hanawa.
Walici ba wai ka zama masumi ba sannan za a ce kai wali ne ba. Ai akwai waliyan da ya kai ga Abubakar Siddiq cikin sahabban Annabi? Akwai wanda ya kai su Umar, su Ali, su Usman, sahabban manzon Allah? Akwai waliyan da suka kai gare su? To masumai ne? Ai ba masumai ba ne. Ki kai mai zunubai, mai dauda, ya kake cewa kai tsaye wai ka roki Allah, Allah ya maka za? A'a, sai ka bi ta hanyar shehunnai. Eh, kuma wani wai shehi ya shiga tare da ɗalibi ne cikin ruwa, yana gaba, ɗalibin na biya. Ko da ya waiwayo sai ga ɗalibin ai ya nuce cikin ruwa. An ka hitar da shi, sai ya ce, "Me ka ce?" Sai ce, "Allah ni kira." Ya ce, "Ina kai isa kiran Allah? Ai inda ni ka kira, ni ne ni san Allah. Kai baka san Allah ba, ni ya kamata ka kira." Kaga wai ba ga Allah ya ka aza shi ba, ga kai ne ya ka aza shi. Kira abota mishi, kira neman ceto aikin wana, neman agaji. Yanzu ya nuce cikin ruwa, kiran da zai yi a cece shi, wa zai cece shi? Istighatha ce ga wa ake yi? Ga Allah. Aikin da ba mai iya sai Allah. In kai yi istighasa ga wani Allah, ka halaka, ka bar addini. Amma istighasa akwai wanda ba shirka ba, kamar isti'ana. Ha, ana wa'azi wata rana, wani ya ce, "Alaga ta malam, wai ana iya neman ce taimako ga shehi?" Ce, "Eh, kana iya neman taimako ga shehi. Kana bisa rihewa ka ce shehi ya ɗauko maka kutuɗin nan ya baka." La ilaha illallah. Shehi aka ce ya ɗauko kutuɗi? Wai duk an nakasa shehi. To shi aikin da yake iya wani an ka ce ana neman taimako ne a to aikin da bai iya kan ce shehi ya saka aljanna, shehi ya yi ma rahama, shehi ya baka ɗiya, shehi ya baka arziki, ina ka iyawa? Ba aikin ci ba ne ba. Amma shehi ya baka duci, shehi ba ni ducin can, in ya ci to ya ƙoshi ya ƙari, yana ya ɗauki duci ya baka. Aikin da yaka iyawa da ka shi. Amma shehu ka bani ƴaƴa, shehu ka bani arziki, shehu talauci ya min yawa, shehu ban da ƴaƴa, ai sun yi ƙarfi ne. To ana neman ceto ga wani Allah ga abin da yake. Wai wanga shugaban na bata wai yake cewa wai masu cewa ba a kiran kowa sai Allah, wai yanzu in ɓarawo ya tare ka, ka kira ɗan sanda, ga ɓarayi sun zagaye gidanka, ka kira ɗan sanda, wani Allah na ka kira kuma wani Allah ba wani Allah? Allahu akbar! Jahilai sun zagaye shi. Wai shi bai ko san bambancin neman ceto, istighatha ga wani abu mai iya abu ba yana raye da wanda bai iyawa ba. Don sharaɗin istighatha akwai sharuɗa guda uku wanda za ka nemi istighatha da shi ya zan yana raye, sannan ya zan yana kusa gare ka, sannan abin da yaka iyawa na. Sharuɗan istighatha ga wani Allah kenan. To wadan ka nemi ka yi istighatha, barayi sun zagaye gidanka, ka kira 'yan sanda, wai ka kira wani Allah. Shi kenan, shi addalilin shi ga cewa ana kiran wani Allah. Ya aza jama'a ta bisa ga shirka, ya raba su da Allah, ya aza su bisa ga shirka. Istighasa ga wani Allah. Ai annabi Musa alaihi salam, ba Isra'ila da an ka kamo za a aza mai itace zuwa gidan Fir'auna, ai da ya ga annabi Musa, fastaghathahu allazi huwa min shi'atihi ala allazi min aduwwihi go annabi sai ya nemi ceto wannan da yake cikin jama'ar annabi Musa, sai ya nemi ceton Musa. Kaga Musa an nemi ceto, mai rai ne kuma yana kusa kuma yana iyawa. Fa wakazahu Musa wa qada alaihi. Annabi Musa ya kai mai nissa, ya kai mai bugu, kawai sai dan nema ya faɗi ya mutu. Ashe kaga abin da annabi Musa ka iyawa na an ka nemi istighatha gare shi. Abinda bai iyawa baka kiran shi. Wa faqidu shay la yuti. Ba a kiran matacce wanda ya mutu, ko da annabi ne, ko annabi ne, ba a kiran shi, ya riga ya mutu, bai iya komi. Sai wanda a raye, kuma in yana raye yana kusa gare kai yana jin ka, kuma ka kira shi ga abin da yaka iya yi. Ha, gidanka ya kama ga wuta, ƙofar da kake ba ka iya buɗewa, Ka kira wani can ya zo ya buɗe ma ƙofa, ka nemi istighatha gare shi, kuma abin da yaka iyawa na, kuma yana jin ka kana ya kira shi. To amma yau shiga bala'i ya zo, ka kira wanda bai iya gudda bala'in nan, Allah da ke iya gudda. Yani Allah na ko ina yake? To yanzu kujera da yake bisa gare ta, bisa gare shi ne aza. Gani bisa kujera, bisa ga Allah na aza. Don wannan wurin da yake zaune wuri na, in kace ko ina kenan yana zaune bisa ga Allah. Ka wulaƙanta Allah. Ai ba wanda ya wulaƙanta Allah kamar wanda ke cewa Allah ko ina yana. Ha? Sai ko wanda ya kore Allah ya ce babu shi gaba ɗai. Wace babu Allah? Wanda ka cewa Allah baya sama, Allah baya ƙasa, Allah baya gabas, Allah baya yamma, Allah baya kudu, Allah baya arewa, Allah baya cikin talikai, Allah bai daban da talikai. To fa eh an ka ce ka faɗi abin da aka ce babu, aka ce ka sifanta babu. Mi ab babu? Ai dole wagga sifa ita ce za ka sifantawa. Duk abin da ba ƙasa, babu shi ƙasa, babu shi sama, babu shi gabas, babu shi yamma, babu shi kudu, babu shi arewa, baya cikin talikai, bai daban da talikai, to akwai babu da ta hishi? Ka ce babu Allah kenan. Saboda kauɗin banza ka ce babu Allah, kuma hakka sa ran wai raga maka za a yi. Ba mu raga maka wallahi, sai ka dawo akan aqida za mu raga maka. Ka dawo akan aqida. In kana wasu kurakurai waɗanda ba su shahi aqida ba, ana iya mai afuwa, ana yi ma uzuri, amma ga aqida ba uzuri.
Duk wanda ya kauce ma aqida ta manzannin Allah babu uzuri, kahirta shi akai yadda aka kahirtar da Fir'auna. Fir'auna wanda ya zan kahiri, duk wanda ya saki aqida ta musulunci haka zai zama. Ha, to Fir'auna ba abin da ya ce ma Annabi Musa ba? Eh? Ya Hamana auqidli ha ibn li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa fa inni la'azunnuhu kaziban. Yi min dogon gida, tunda Musa ya ce yana da Allah a sama, sai na hau na gani gaskiya ne, ni zaton ni kai ƙarya ya kai. To ko Fir'auna da mallam da an mallamin ka wanda ka gada ubanka cewa ya zato ya kai Musa ƙarya ya kai, kai ko ka ce ka tabbata Allah bai sama, kai ga ka haka hurce Fir'auna, kai ka ma hurce Fir'auna, shi cewa ya la'azunnuhu kaziban, kai ko ka ce ka tabbata Allah bai sama, har kana ganin wanda ya ce Allah na sama kafiri ne. Mun gama da ‘yan shi'a, sauran Allah na sama, ‘yan Allah na sama sun fi ƙarfinka, sun fi ƙarfin ubanka, sun fi ƙarfin malamanka. Muna a ‘yan Allah na sama. Kuma magabata a gare mu waɗanda baka yawa da su, annabawan Allah bisa ga aƙida su muke. Ƙur'ani haka ya karantar. Aya nawa ce? Ana iya ƙirga ayoyin da suka nuna Allah na sama? Ba a iya ƙirgawa. Masu lafazin istiwa'i ayoyi guda bakwai. Amma ayoyi da nassosi da suka nuna Allah na sama ba a kirgawa. To wannan ceto ɓatatta ba ta da amfani, kamar yadda Allah ya ce, fama tanfahum shafa'atu shafi'in, ceton masu ceton nan bai amfanin su. Ma'ana masu ceto na gaskiya waɗanda za su yi ceto, to ceton su bai amfanin kahiri, bai amfanin mushriki. Annabawa ceton su bai amfanin mushriki. Siddiƙai, mala'iku, Allah, har ceton Allah ba za ta amfani mushriki ba. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'i. Amma ceto wadda ai ingantatta ya jama'a, ita ce ceto da ta tara sharuɗa guda uku. Sharaɗi uku. Sharaɗi na farko, wato yarda ga shi wanda zai ceton, ya Allah ya yarda da shi. Sai Allah ya yarda da shi mai ceton tukuna. To wanda ko Allah ma bai yarda da shi ba, ya san kahiri na shi da zo ya ceto. Shin shi Tijjani zai zo ya ceto shi da gaba ɗaya bai bisa ga hanyar Allah? To yanzu suka ce ai Malam Idris ya rasu, Shak Idris Bauchi. Suka ce zagin waliyai na. To na kuwa zagin wana. Ai mutuwa hanyar kowa ce, da na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Kowa mutuwa ya kai. Fir'auna ya mutu. Iyaka 'yan ta'adda kenan dai ko? Annabin Allah ya mutu, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Ai mutuwa ba a shan bata da ita. Don hanyar kowa da. Wani malami ne na addini, lokacin da wani malami ya mutu, ya biyo yana jin daɗi, sai ya zam ko wata biyu ba a yi tsakaninsu ba, shi ma ya kama hanya. Ai mutuwa hanyar kowa ce, wauta ce ka ji daɗi wai wani ya mutu. Wauta ce, jahilci ne, rashin hankali ne, wani ya mutu. To in ya mutu zai tare maka hanyar ka kai shi kenan baka mutuwa. Afa in mata aw qutila afa in mata afa in mittu fahumul khalidun, afa in mittu fahumul khalidun. Shin in na mutu su dawama za su yi? In na mutu ka ji daɗi, shin kai ba ka mutuwa? Shin na tare maka hanyar mutuwa shikenan? To in ba haka ba, mi an na jin daɗi na mutu, mi an na jin daɗin wani ya mutu? Inda an ce in wani ya mutu ya canje ka, kai za ka zama zauna har abada, to sannan ka ji daɗi. Ai wani ya mutu shike, mutuwa kan an tare ta daga hanya, ba ta zuwa wurina tunda ta ɗauki wani. Amma kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwan nan, kowa sai ya sha, kowa sai ya sha. Ha?
Innal manuna hiya sabilu faman yakum lam yantahishhu bi rijlihi faka an qadi. Ai mutuwa ita ce kawai hanya, wanda duk bai bi ta da ƙafa ta ba kamar ya bi. In baka shiga ba kamar ka shiga. Inda tana barin ɗan ta'adda da ta bar Fir'auna, inda tana barin mutumin kirki da ta bar annabin Allah da sauran annabawa, amma ba ta barin kowa. Kowa mutuwa zai. Sharaɗi na biyu, yarda Allah ga wanda za a cetar. Ga wannan ceton. Amma akwai ceton da za a ceci mutum ko da Allah bai yarda da shi ba. Ita ce a shafa'atul uzma, waccan da za a yi ceto Allah ya zo ya yi hisabi. Kaga ita za ta shahi kowa, da mutumin banza da mutumin ƙwarai, da ɗan wuta da ɗan aljanna. Ita wannan kowa za ta shawa. Don haka ba sai wanda Allah yake ya yarda da shi, ya yarda da imani ne za ta shafa ba. A'a, annabi ya yi ceto don a yi hisabi, wannan kowa zai samu, kowa zai rabi da wannan matsayin ya bar shi. Mai tahiya aljanna ta yi, mai tahiya wuta yayi. Kaga dai ceton ta shafi kowa kenan, da mutumin banza da na ƙwarai, ga mutane baki ɗai, wanda Allah ya yarda da shi da wanda Allah bai yarda da shi ba, wanda Allah ya yarda da aqida ta da wanda Allah bai yarda da shi ba. In an zo har da yan bid'a, duk ceton zai shahe su. Sharaɗi na uku, wannan ceton da izinin ba su kasancewa sai bayan yarda, yarda da wa? Da mai ceton, da yarda da wanda za a ceta. Duk sai Allah ya izini. Allah sai ya yi izini, in dai ba waccan ashfatul uzma ba. Ceton da za a yi, sai Allah ya yarda da mai ceton kuma ya yarda da waɗanda za a ceta. Abinda a dalilin wannan, cewa da Allah ya wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Sai Allah ya izini ga wanda ya so ya yi ceton, wa yarda, kuma ya yarda da shi da ya ceton, kuma ya yarda da wanda za a ceton. Don haka ya shahi ash-shafi'u wal mashfu, sai wanda Allah ya yarda da shi ya ceto, sai wanda Allah ya yarda da shi a ceta. Don haka yan uwa musulmi, akwai kurakurai. Allah bai yanke hukunci. Wa ma kana lil mu'minin idza qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu. Allah cewa ya bai yiwa ga mumini fa, namiji ko mace, in Allah ya riga ya yanka hukunci, ya hukunta al'amari, an yakuna lahumul khiyara, zabi ya kasance gare su bai. To in dai har Allah ya yanke hukunci ba zabi, to wane ne ya yi hukunci da cewa bai gafarta mushriki? Ba Allah ya yi ba? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ba Allah ne ba? Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Wane ne yayi wannan? Ba Allah ba ne? Allah ya yi hukunci ko bai ba? Sannan wanda ba shi wa sannan roƙon gafara ga mushriki. Ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu aba'ahum ko walau kanu ulil qurba, ko ni zumunta su, ko ɗanka na, ko ubanka ne, ko uwarka ce, ko ƙaninka ne, ko wanka ne. Allah ce bai yiwa ga annabi da waɗanda suka yi imani, in ji Allah, muminai. Wa makana lin nabiyyi wallazina amanu, bai yiwa ga annabi da waɗanda suka yi imani an yastaghfiru lil mushrikina, su roƙa mushrikai gafara, bai yiwa. Annabi Ibrahim shi kan shi da yayi, Allah ya kawo uzurin shi. Wa ma kana istighfaru Ibrahim illa an mau'idatin wa'adaha iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Baban shi kenan wa in makin Allah na sai barranta daga gare shi ai. To wai don siyasa Wanda ka tabbata yana da abin da ya fi Alƙur'ani, ya faɗi ba ɗaya ba, ya faɗi ba biyu ba, yana rubuce cikin littafansu, kuma bai barranta da wannan aƙida ba har yanzu. A cikin littafinsu, jagoransu na addininsu, Jawahirul Ma'ani, Salatul Fatih ta yi Alƙur'ani, ta kai sauka Alƙur'ani su 6,000. Jama'a, haka yake ko ba haka ba? Shina tare da wannan aƙida ko ya barta kamin ya mutu? Kuma kana Ahlus Sunna kace Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta ma wanda adda abin da ya Alƙur'ani. Kai, wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina siyasa. Balalau, ku daina siyasa cikin addini. Jalingo, ku daina siyasa cikin addini. Gombe, ku daina siyasa cikin addini. Wallahi siyasa ku ba ta karkatar da Qur'ani. Ku tsaya ga inda Alqur'ani ya tsaya. Inda ta'aziyya za ku yi ta'aziyya ga yawan shi, amma wallahi roƙa mishi gafara, kun san bai bar mugunya aqida gaba. Kuma shekara nawa kuna kafirtar da mai ita? To yau shikenan dan Tijjani ya zama musulmi kenan, kuma shugabanta, kuma ku roƙa mai gafara. Rasul jarima, ku roƙa mai gafara ga Allah. Kuma Allah ya faɗi bai gafartawa, ku ce ya gafarta. Annabi Ibrahim, Allah ya haɗa shi da yayi, Allah ya ce ga uzurin shi, amma da ya bayyana gare shi maki Allah na tabarra minu. Kai ko me kake biɗa na siyasa wanda baka ibaranta da gare shi? Wallahi ku daina. Wallahi ba addini ne kuka yi ba. Roƙan ma mushriki gafara wallahi ba hanyar annabawa bace, ba hanyar manzanni bace, ba hanyar Alqur'ani bace, ba karantarwar manzon Allah bace, ba karantarwar sahabbai bace roƙa mushriki gafara. Amma in kuna da inda ya bar wannan aqida ya barranta da gare shi, ku kawo mana, mu ma za mu roƙa mai gafara. Ya mutu akan ta, wanda ya mutu akan ta yana da abin da ya yi Alƙur'ani, ku ce wai Allah ya gafarta mishi. Qul la in istama'atul jinnu wal ins ala an yatu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Ba Allah ya faɗi haka ba? Allah ce bai yiwa ga duk mutane da aljannu, ba shi yiwa su zo da abin da ya kai ga misalin Alƙur'ani, ko sashe za su taimaka ma sashe. Ga wanda ya ce yana da abin da ya Alƙur'ani ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so 10 ba, ba so 100 ba, ba so 1000 ba, har so 6,000 ya yi Alƙur'ani, kuma ka ce wai Allah ya gafarta mishi, kuma ya yarda da haka, kuma akan haka ya mutu. Ka ce kuma Allah ya gafarta mishi. Kuma Allah ya yi tsawata cewa da annabi da duk muminai ba shi za su roƙa mushriki gafara. Ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Ba shi ya su roƙa mushriki gafara, ba shi yiwa in dai annabi ko mu'mini. To ku ba ku bisa ga wannan hanyar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ku ji abin da ya faru. Ammin shi Abu Talib yana gaba gare shi, mutuwa ta zo mai, yake cewa am ce la ilaha illallah kalimatun ahaju bika biha Allah, kalimar da zan yi hujja da ita wurin Allah in roki Allah ya gafarta maka. Ya duba, ya buɗa, ya dubi su Abu Jahali. Abu Jahali ya ce atarghabu an millati Abdul Muttalib? Ƙarshen ta can dai mutuwar shi, sai ce wa ana ala millati Abdul Muttalib, can ga baki ne, wa huwa ala millati Abdul Muttalib, yana kan addinin Abdul Muttalib, yana kan shi, bisa gare shi ya mutu. Annabi ya ce zan roƙa ma gafara muddin ba hana ni ba, sai ko Allah ya hana shi. La astaghfirullah lak ma lam unha, zan roƙa ma gafara in dai ba hana ni an kai ba, haka annabi ya ce. Amma ƙarshe da Allah ya ce ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, bai yiwa ga annabi da wanda suka yi imani su roƙa mushriki gafara, bai yiwa, ko alama bai yiwa, ko babanka ne, ko ɗanka ne, ko uwarka ce, wallahi bai yiwa kana mumini Ahlus Sunna ka roƙa mata gafara bayan ta mutu mushrika. Bai shi yiwa, bai yiwa ka roƙa mushriki gafara, bai yiwa ko alama. Saboda haka muna jira, Balalau shugaban mu kake na addini, amma muna jiran hujja na roƙan mu wanda ka tabbatar da cewa yana da abin da ya yi Alƙur'ani so 6,000, ka roƙa mai gafara. Muna jiran hujjarka, Balalau, muna jiran hujjarka. Mallam Kabiru Gombe, ka yi kowa waƙa hujjoji, muna jiran hujjarka. Jalingo.
Jalingo, muna jiran hujjarka. Mu ba mu samu hujja ba, muna jiran hujjar ka hito da ita kuma kowa ya gare ta karara. Amma in babu ta, to roki Allah ya yi maka, kai laifi, ka saba ma Allah, roki Allah ya gafarta ma, kai kuskure, roki Allah gafara. To yanzu duk shekarun da an kai ana karantar da Tijjaniya kahirci ta, Tijjaniya kahirci, yau shi kenan shugabanta ma ya zama musulmi, ana roƙa mai gafara. Ba wai ɗaiɗaiku ba, wai shugaban gaba ɗaya ba, wai shi za a roƙa ma gafara. To kenan duk ƙarya ta kun kayo ko? Duk ayoyin da kuke karantowa na mushrikantar da 'yan Tijjaniya, ashe ƙarya ce? In ƙarya ce, ku hito ku haɗu ƙarya ta kun kai ta musu, kuna cewa mushrikai ne. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun, najasun, najasun. Duk ƙarya ta ashe? Ashe ba gaskiya ba ne? To tun da gaskiya ne ta tabbata, misa kuka roƙa ma wanda ya tabbata da haka, misa kuka roƙa mai gafara? Don haka muna cewa Balalau, Shek Balalau, malamin sunna kake. Kuskure mun san kowa na kuskure, amma dai wanga abu da kai mu muna fahimta kuskure ne kai. Shek Balalau, ka gyara, ka tsoron Allah. Kabiru Gombe mai watsin hujjoji, muna jiran hujjarka ko ka gyara. Jali Jalingo, muna jiran hujjarka ko ka gyara. Da duk wani ahlus sunna wanda ya ce Allah ya roƙa Allah ya gafarta mushriki, to muna jiran hujjar shi. Ina ruwanka ya Allah bai gafarta mai? Allah ya ga dama ya gafarta mai. Kai dai an sa maka doka ka roƙa mai gafara ko? To kai naka da an ka saka. Eh, Allah ya ga dama can ya gafarta mai, kila ya san wani abu da yayi, wannan nashi nashi Allah. Ba naka na ba, kai an hana ka, an sama doka ka roƙa mai gafara, misa ka roƙa? Allah ga dama ya babbace shi, Allah ya ga dama cikin rahamar shi, in har yana da wani abu da ya cancanta Allah ya cikin rahama, wannan kuma fa in taghfir lahum fa innahum ibadu. Kaga dama ka gafarta musu, wannan naka ne. Allah shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن النبي صلى الله عليه وسلم له يوم القيامة ثلاث شفاعات. أما الشفاعة الأولى فيشفع لأهل الموقف حتى يقضي بينهم، حتى يقضى بينهم، بعد أن يتراجع الأنبياء آدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم. ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم عن الشفاعة حتى ينتهى إليه صلى الله عليه وآله وسلم. أما الشفاعة الثانية فيشفع في أهل الجنة أن يدخلوا الجنة، وهاتان الشفاعتان خاصتان له صلى الله عليه وسلم. وأما الشفاعة الثالثة فيشفع في من يستحق النار ألا يدخلها.
إلا أن هذه الشفاعة له ولسائر النبيين والصديقين والشهداء وغيرهم، فيشفع في من استحق النار ألا يدخلها، ويشفع في من دخلها أن يخرج منها، ويخرج الله من النار أقواما بغير شفاعة أحد بل بفضله ورحمته، ويبقى في الجنة فضل عمن دخلها من أهل الدنيا، فينشئ الله لها أقواما ويدخلهم الجنة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن الشفاعة تنقسم إلى قسمين: شفاعة باطلة وشفاعة صحيحة. أما الشفاعة الباطلة ما يتعلق به المشركون في أصنامهم، حيث يعبدونهم ويزعمون أنهم شفعاء لهم عند الله، كما قال تعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله ويقولون ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. لكن هذه الشفاعة باطلة لا تنفع، كما قال تعالى: فما تنفعهم شفاعة الشافعين. أما الشفاعة الصحيحة ما جمع ثلاثة شروط: الأول رضا الله عن الشافع، الثاني رضاه عن المشفوع له. لكن الشفاعة العظمى عامة لجميع الناس، من رضي الله عنهم ومن لم يرضى عنهم. الثالث إذنه سبحانه وتعالى في الشفاعة، والإذن لا يكون إلا بعد الرضا عن الشافع والمشفوع له. ودليل ذلك قوله تعالى: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم.